Don Allah kai haƙuri.
Haƙurin me? Me kika yi min kuma Zainabu Abu?
In dai har soyayyar da kake mata yi tasiri a zuciyarta, bai kamata a ce ta kasa fahimtar ka ba, cewa dan yau ka zama mai kuɗi.
Ita Ummi ta fahimci masu kuɗi ne a siffar azzalumai da hujjojinta. Yayin da fahimtar ta ita kaɗai zai zama waya yaƙi a dokar daji. Babu makami.
Ko kuma kuskure mafi girma da za ka yi a rayuwarka, har ni in yi maka magana ka yi tunanin mayar mu.
Kuma ba zan hana ka yin duk abin da ka so ba a daidai lokacin da kake buƙata ba. Sai dai dama tarbiyya tana nuna yanayi kuma tana da sammatsi.
Lallai sakaci ya fara samuwa a gidan da har zan dinga yin magana kana mayar mu. Bari ka jin gaya maka. Kaga wannan da kai da shi duk ɗaya. Kai ina ma da tabbacin takalmina ya fi ka daraja domin kai matsiyaci ne ƙasƙantacce.
Me yasa kake jin daɗin wulaƙanta mutum ko kuma cin mutuncin mutum, musamman ma Ahmad?
Saboda wulaƙantaccen ne.
Me ka ce?
Na ce wulaƙantaccen ne. Ko kina da matsala da hakan ne? Ko kuma za ki goya masa baya ne?
Wai me ya yi maka ne? Me yasa ba ka da aikin yi da ya wuce hassada akan alaƙar da ke tsakanina da shi? Gaskiya ɗabi'ar da kake nunawa kamar ta jakai ne.
Me kika ce?
Cewa nai, me yasa kake ɗabi'a kamar ta jakai? Wai me yasa ƙwaƙwalwarka ba ta ganewa ne? Ni kamara?
Ni kamara.
An mare ka idan har zaka mari Zainab, kai ba wa Zainab ba, in har zaka mari wata ƴa mace so dubu, ni kuma sai na mari fuskar nan taka so dubu.
Amma ka san irin girman laifin da ka aikata. Ka san irin abin da ka aikata a cikin gidan nan.